Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu masu sauraron mu da kuma kallon mu. Barkamu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Daga nan Maharjan Studio muke gabatar muku da wannan shiri da ke nan a S Center cikin garin Dutsen Ma, wato unguwar Kashe Naira. A ba tare da ɓata lokaci, muna son mu yi hira da wani shahararren mawaƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya shura ɓangaren waƙoƙin bege masu daɗi wanda kuke tsumayen ayyukan shi. Ba zan faɗi muku shi ba, ba zan bar shi ainihin wato ya yi magana da kanshi domin kada in ci mishi albasa da baki. Ran kai ɗe, masoyanka suna son su ji biya sunanka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To kamar dai yadda sauran ‘yan uwa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ji sunana, to haka yake. Sunana Sa'idu Idris, wanda aka fi sani da ɗan Katsinawa.
Masha Allah, Malam Sa'id Idris ɗan Katsina wanda kake shahararre a ɓangaren waƙoƙin bege. Zuwa wannan lokaci mutane da yawa sukan ji sunayenka, wasu su ganka a YouTube da sauransu, duk da cewa baka saki bidiyo ba, kana sakin audios ne haka wanda ake burning ɗinsu zuwa ainihin wato kafa ta YouTube. A zuwa yanzu za mu iya cewa wasu suna son su ji tarihinka. Za mu ɗan iya jin takaicin tarihinka ɓangaren waƙoƙin bege da kake ainihin yi.
Eh, haka ne. A gaskiya a farko lokacin da na fara sha'awar waƙar bege, tun ina yaro wanda ma zan ce bai wuce shekara 5 ba. Da yake dai garinmu gari ne na masoya manzon Allah, ana kuma yawan yin maulidi haka akai-akai. To kuma duk kusan maulidi da ake zuwa ina zuwa domin in riƙa jin irin waƙoƙi haka na masu yin bege da sauransu. To wannan ne wani lokaci in na je na iske waje ana irin bege haka, sai in riƙa jin wani shauƙi a zuciyata. To kuma daga nan ne gaskiya na fara jin ina sha'awar riƙa yin waƙa.
Masha Allah, alhamdulillah. To yanzu zuwa yanzu za mu iya cewa za ka iya tuna waƙar farko da ka fara yi ainihin a cikin waƙoƙin bege wanda ka yi su aka buga su a studio?
Eh, gaskiya ne, waƙar da na fara yi a farko gaskiya ina ji mu biyu muka yi ta, da ni da wani abokina. Don kusa ita ce waƙar da na fara yi kuma waƙar da aka fara sani na da ita. Ita ce waƙata ta farko a gaskiya.
Masu sauraro da kallo za su so su ji sunan wannan waƙa domin watakila wasu sun riga sun taɓa jin ta ba su san kai ka yi ta ba, ko kuma a'a suna jin ta ba su san ainihin wato sunan da waƙar ta ƙunsa a kai ba.
Gaskiya ne. To waƙar dai kawai mun yi ta ne akan sunayen manzon Allah kyawawa. Kusan duk akan dai gaskiya ita waƙa akan haka muka yi ta.
A taƙaice dai sunan waƙa ya danganta, kun sa mata suna ne wanda ya shahi sunayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To masha Allah. To zuwa yanzu ɗan Katsinawa za mu iya cewa ka yi waƙoƙi kamar nawa na bege?
To, a gaskiya yanzu ba zan iya riƙe ko waƙa nawa ne ba, sabida ina yawan yin waƙoƙi akai-akai kuma ba lissafi nake ba. Sabida ni, a ko da yaushe in na yi waƙa, so nake in na tashi yin wata in yi wadda take tafi wannan daɗi. To kaga ba zan tsaya a ce duk waƙa da na yi ba sai na tsaya na abin ganan ɗinta gaskiya. Ba zan iya riƙe ko waƙa nawa.
To masha Allah, ɗan Katsinawa, za mu iya cewa yanzu wace waƙa ce wadda ka yi ka fi santa kuma kake ganin jama'a sun fi karɓuwa da ita cikin waƙoƙinka?
To gaskiya waƙar da zan ce na fi so, to duk kusan dai waƙoƙi gaskiya ina son su. Sabida duk wanda na yi, na yi ne don manzon Allah. To duk ina son su gaskiya. Amma dai waƙar da zan ce mutane kusan sun fi abin ganan kanta, gaskiya waƙa ɗaya ce zuwa biyu. Da Ya Rasulillah da Mazan Ƙwarai. Kusan ita aka fi abin ganan ɗinta.
Masha Allah. Wataƙila tana yiwu sai mu samu dama yanzu kuma a kunna ma ainihin masu kallon mu da sauraron mu waƙa domin su ji ta. To bari mu je ga kulawar mu na'ura.
Annabi ɗan Amina, ya mazan ƙwarai, kai nake yi wa baituka na, ya mazan ƙwarai. Annabi ɗan Amina, ya mazan ƙwarai, kai nake yi wa baituka na, ya mazan ƙwarai.
Sa a farkon yabona, waƙa zan yi ta manzona, annabi ɗa haya masoyina, kai ne wanda zan ma yabona, kai ne zan kira da zaki na ya maza.
To masha Allah, mun ji wannan waƙa ta Ya Mazan Ƙwarai, kuma babu shakka ga duk wanda ke da kunnen da zai saurara ya san cewa waƙa ce wadda ainihin an yi ta da sautuka masu daɗi da kuma baitutuka masu daɗi. So yanzu zuwa yanzu, meye burinka a game da waƙoƙin da kake yi na bege? Meye burinka nan gaba?
To a gaskiya babban buri na a koda yaushe, duk lokacin da ya kasance na yi ƙasida haka, to babban buri na ya kasance masoya manzon Allah suna yawan jinta a koda yaushe, domin su ƙara jin ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ƙara shiga cikin zuciyarsu sosai da sosai. Gaskiya wannan kusan shine zan ce babban buri na akan waƙoƙin da nake yi.
Masu kallon mu da sauraron mu, kada ku manta ne Maharajan Studio ne ke kawo muku wannan shiri daga nan garin Dutsen Ma, unguwar Kashe Naira a Sabon Layi. Kuma bari mu ɗan ƙara jin ɗaya daga cikin waƙoƙin da ainihin wato wannan fasihi man wato ɗan Katsinawa. Bari mu koma mu ƙara ji mu ji ko ta waƙa da za mu ƙara samu daga gare shi.
Ya Rasulillah, ya Rasulillah, ya Rasulillah, ya Rasulillah, ya Rasulillah, ya Rasulillah. Ina san ka annabi, ya Rasulillah, ina ƙaunar ka annabi.
To masha Allah, mun ji ɗayar waƙa mai taken Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A zuwa yanzu ɗan Katsinawa, mutane za su so su ji wani irin alfanu ka samu a cikin wannan tahiya ta bege da kake yi zuwa yanzu, wanda ka ɗauki shekaru tun kana yaro kake shauƙin yi, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya cika ma burinka, kana ci gaba da yabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wanda shine masoyinka. Wani irin ainihin alfanu ka samu a cikin hudar ainihin wato waƙe-waƙen bege?
To a gaskiya alfanun da na samu suna da yawa sosai da sosai, don ban ma iya cewa ga iyakarsu. Sabida kamar yadda a da nike kallon wasu shahararrun mawaƙan na yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, nike jin daɗi, nike farin ciki, nike kuma haka tsumayen in gansu. To ni ba haka a yanzu gaskiya alhamdulillahi. Sau tari wasu mutanen in misali ma aka gani kan hanya sai a riƙa tunanin a dama wannan ne ɗan Katsina, suna kusan irin kama yau shauƙin gani na da sauransu, da kuma kusan duk wani misali martaba da isa da kuma wasu abu dai wanda ake kamala da abin ganin mutane na da girmama mutane sau da yawa gaskiya waɗanda ma suka girme ni in suka gani suna ɗan ba da iya bakin gwargwado.
Masha Allah, wannan daraja ce wadda aka samu sakamakon fiyayyen halitta Annabi Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kuma to yanzu ɗan Katsinawa, kafin mu kulle wannan shiri, za mu so mu ji wani irin kira za ka yi ga al'umma masu sauraron bege da kuma su karan kansu mawaƙa na bege wanda suke tasowa zuwa yanzu. Ganin cewa yanzu ka san ainihin rayuwa ta zama gama gari, kowa na iya zuwa ya yi abin da ya ga dama, ba kamar da ba da lokacin da kaga cewa sai an ɗaura mutum bisa tafarki. Wani irin kira za ka yi ga su mawaƙan da kuma al'umma masu sauraron ainihin waƙoƙin bege?
To a gaskiya kira da zani ga mawaƙa masu yin bege da kuma sauran dai mawaƙa na ma ba bege ba, ba dai kamar masu yin bege. Kiran da zani a gare su shine akan a duk lokacin da ya kasance mawaƙi zai bege, ko da a ce ka kai fagen da misali ka sanu sosai, to yana da kyau duk lokacin da ka yi rubuta waƙa ko ka abin ganin ya kasance kana da wanda misali ko malami haka ko kuma wanda ya fi ka ilimi akan harkai, ka gwada mai ko kuma ka yi mai waƙai kafin a buga ta, ya kasance in akwai wasu baituka ko wasu kalamai wanda ba su dace ba ko kuma dai wanda suka ɗan gaza a gyara ma da sauran kuma abin ganin. Kuma ko mawaƙan ma ya kasance waɗanda suke waƙa ta game gari haka, ina ba su shawara akan dan Allah duk mawaƙin da ya kasance yake so zai yi wata waƙa akan wani ko wata ko sarauta ko ta siyasa haka da sauransu dai, Ina ba su shawara akan in za ka rubuta waƙa, to ya kasance da Allah ka yi amfani da kalaman da suka dace. Kuma duk lokacin da ya kasance za ka rubuta waƙa, ka yi nazari sosai, kuma ya kasance ka cire duk wani cin mutunci da wani abin gana akan abin gana, ka yi waƙa akan abin da aka baka shi, akan kuma abin da ake so ka yi waƙa, da kuma kalaman da suka dace akan abubuwan da za ka yi.
Masha Allah, ɗan Katsinawa, mun gode da samun halarta wannan shiri da kai wanda ainihin wato studio ɗin Maharjan ta shirya maka. Kuma yanzu abu na ƙarshe shine, wani irin kalamai za ka yi na bankwana ga ainihin masoyanka waɗanda za su kalli wannan shiri a halin yanzu?
To a gaskiya a koda yaushe kalaman da suka fi yawa a bakina su ne ƙaunar da masoyana suke nuna min, ina jin daɗi sosai. Kuma wannan ƙauna da suke nuna min ita take ƙara bani ƙarfin gwiwa da sauran himma ta in riƙa jin daɗi ina yin wasu ƙasidun zuwa gaba, da kuma haka dai abubuwan da suka dace na rayuwa. Duk lokacin da ya kasance masoyina na ɗan gwada man ƙauna wadda ya kasance a kan bege ne da nake yi na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, nakan ƙara jin ƙwarin gwiwa domin a koda yaushe in yi wata ƙasida wadda ya kasance zai riƙa ji yana yin shauƙi sosai da sosai.
Masha Allah. Kuma a daidai nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa da shahararren mawaƙi, wato ɗan Katsinawa. Ɗan Katsinawa, Ubangiji Allah ya mai da ka gida lafiya. Kada ku manta ne, daga Maharjan Studio ne muka kawo muku wannan shiri da ke nan cikin garin Dutsen Ma, unguwar Kashe Naira, S Center, Sabon Layi. Mun gode, mun gode.